Alhaji Yahaya Jisambo, wanda kuma har ila yau media consultant ne ga shi gwamnan jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, wanda shi ne zai rinƙa shigowa cikin shirin tare ma da wasu al'umma mabambanta idan ta kama lokaci zuwa lokaci, inda za su zo domin su rinƙa mana bayani akan irin abubuwan ci gaba da Right Honorable Abbas Tajuddin, PhD, shugaban ko kuma kakakin majalisar wakilai na tarayya, yake kawo wa al'ummar yankinsa, musamman yankin Zaria da kewaye. Idan ba ku manta ba, a wancan makon da ya gabata shi Alhaji Yahaya Jisambo, mataimaki na musamman ga shi shugaban majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, Right Honorable Abbas Tajuddin PhD, ya shigo wannan shirin inda ya dinga zayyo mana bayanai, inda ya faro akan wuraren da shi Right Honorable Abbas Tajuddin ya samar da abubuwan ci gaba na wutar lantarki da kuma samar da sola-sola a wurare daban a cikin Zaria da kuma kewayenta. Kuma mun tsaya a bayanai inda ya dinga ɗauko bayanai dalla-dalla. Kuma shirin ba a kan wutar lantarki kawai za a tsaya ba, a kusan kowane mako za a dinga kawo bayanai na abubuwan ci gaba da shi Right Honorable Abbas Tajuddin PhD Iyan Zazzau ɗin yake kawowa na ci gaba ga al'ummarsa domin su mori wato romar dimokuraɗiyya. Alhaji Yahaya Jisambo, barka da kasancewa tare da mu kuma a wannan makon.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Alhaji Sambo, a makon da ya gabata ka zayyano bayanai tiryan tiryan akan irin kyawawan ayyuka na ci gaba da shi Right Honorable Abbas Tajuddin yake kawowa, inda muka faro akan batun wutar lantarki, kuma a nan ma ba a gama ba.
Ba a gama ba.
Lokaci ya yi mana halin nasa.
Gaskiya ne.
To a yau ina ji za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Don haka masu sauraro za su ce maka ga fili ga mai doki.
To na Na farko, assalamu alaikum.
Sai a ci gaba da musu bayani. Na'am.
Kuma kamar yadda muka saba faɗa, ina ma wannan gida fatan alheri. Allah ya taimake ku ya ida nufi.
Amin, amin.
Mu kuma Allah ya kare mu, ya kare jihar mu, ya kare ƙasar mu da ma duniyan gabaki ɗaya. So dalilin maƙasudin yin wannan shirye-shirye da muka ɗauko muka fara daga Nagarta, domin mu nuna ma al'umma na waje wanda ba su fahimci irin abubuwan da ake yi ba. Domin duk yanda ka kai da ƙoƙari, bai yiwuwa a ce 100% kowa sai ya so ka, wannan sai Allah. Domin wanda aka yi duniya da lahira dan shi sai da ya sami magabta. So munafukai ma sun fi bashi wahala fiye da abokanan zama. To saboda haka duk yanda Allah ya baka shugabanci sai ka yi haƙuri. Yanzu kamar abubuwan da suke faruwa, ana ta propaganda na ƙyamatan gwamnatin. Ai sai kana cikin gwamnatin ne za ka gyara, kana waje ba za ka gyara ba. Kuma babban abin da nake son al'ummar ƙasar nan su lura, wannan kamfen da 'yan adawa suke yi farfaganda ne saboda su sami gindin zama. Domin yau in Allah ya kai mu 2027, wa'inda za su fito takara, wanda ake jin za su iya fitowa takara, ba wasu sababbi ba ne, wa'incan ne wanda suka yi a da kuma suka so neman wata kujera, kila a yanzu Allah bai ba su ba, to sai su yi amfani da wannan dama na tada tarzoma. Domin yanzu in ka lura a duniyan yau akwai wani wanda 'yan adawa suke amfani da shi wanda ake ce ma Ɗan Bello. Kamfen yake yi, yana son ya ci mutuncin malamanmu. To mu kuma ba za mu wulaƙanta malamanmu ba. Domin duk abin da ya yi zafi, babu inda muke zuwa bayan mun gaya wa Allah, za mu kai mu ce su taya mu roƙon Allah. Kuma inda ba malaman nan, kila da abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan da ba haka ba. Yau in ka tsaya takara, Allah ya baka shugabanci musamman na ƙasar nan, to abin da ya kamata mu yi sai mu taya ka da addu'a. Inda kai daidai mu yaba maka, inda kai kuskure sai a gyara maka. Domin ya riga ya hau, babu yanda za ka iya cire shi, ba mu da ƙarfin da za mu iya cire su, sun san wannan. So kuma in kana tsine ma shuwagabanni, in suka lalace, lalacewan a kanmu zai faru. Yanzu ka ga abin da ya sa muka yi tunanin wannan abin. Lokacin da Ismail Sahabi ya fito, a ko da yaushe zai fito yana cin mutuncin mai girma Iyan Zazzau. To ai duk ƙiyayyanka da mutum, dole sai ka ga wani abin da ya yi daidai. Domin ina son tabbatar maka, a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi da aka ba shi gadin ijiye kayan abinci. Cikin dare sai shaiɗan ya zo zai yi sata, sai ya kai ya fatattake shi. Da safe an je fadan Manzon Allah, Manzon Allah yana ganin wannan sahabi sai ya ce, "Ya baƙonka na jiya?"
Sai ya ce ai ya gudu, sai ya ce zai sake dawowa yau. Yau kuma cikin ikon Allah sai mutumin nan ya sake zuwa, sai ya riƙe shi, wannan sahabi ya riƙe wannan shaiɗan nan. Ya ce wallahi sai na kai ka wurin manzon Allah. Ya ce dan Allah da annabi ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan sake zuwa ba. Yana zuwa fada manzon Allah, manzon Allah ya tambaye shi, ba fa ya fara gaya mai ba ne, sai ya ce gobe ma zai zo. To da ya sake zuwa shagargari ya sake kama shi, ya ce yau fa sai na kai ka wurin manzon Allah. Sai ya ce to zan baka shawara, duk lokacin da ka zo nan ka karanta ayatul kursiyu. Albarkacin manzon Allah shaiɗan ko aljani ba zai cutar da kai kuma ba zai ɗauka wannan kayayyakin ba. To jin wannan sai ya sake shi ya koma wurin manzon Allah, ya ke gaya manzon Allah, sai ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne. To kaga abubuwan da 'yan adawa suke yi akan Iya, sun san Iya mutumin kirki ne. Babu yanda za a yi su ɓata shi sai sun shigo da wannan. Kullum zai riƙo takarda, duba shafi kaza, mai feji 1000 da kaza da kaza. Ai budget ba tabbatacce ba ne, a'a harshashe ne. Yau kai a wannan gida na Nagarta sai ka ce a ɓarnin personnel za mu kashe 10,000, a fannin finance za mu kashe kaza, a fannin aikin gona za mu kashe kaza. Wannan abin in ka kai bai zama dole a amince maka da shi ba. To wannan master copy ɗin suke ɗauka sai a yi ta propaganda yanda za a ɓata mai girma Iyan Zazzau. Ina son in tabbatar maka, in za mu yi wata 2 muna magana akan abin da ya shafi wutar lantarki ba za mu iya ba, domin kowa ya san halin da ƙasar nan ta shiga, musamman na rashin wuta. Ka biya kuɗin ma yaya? Kuma har yana cewa mai girma Iyan Zazzau zai iya yin power plant na wanda za a zo a sa kaza a haɗa wuta irin na sola. To mai girma Iyan Zazzau sai da ya setting kwamiti aka je har China, abin da wannan abin ya costing za a kashe 250 billion. To don Allah.
Kamar wadda za a samar Ma yankin Zaria.
Dola za a samar ma sola wutar Zaria. To in ka je Yawwa, mara ɗauke wuta.
irin mara ɗaukewa.
To in ka je majalisar ƙasa, Iya ne kaɗai wakili? Wakilai nawa ne a wurin? 360 da wani abu. Kowa dukkansu kana tsammanin za su yadda a kawo wannan project ɗin Zaria? Ai ba zai yiwu ba. Duk da wannan abubuwan da ake samu, sai da ya ta lallashin abokanan zamansa saboda suna da kyakkyawan fahimta tsakanin shi da 'yan majalisarsa. Ɗauka tun daga na jam'iyyar APC, PDP, NNPP da dai sauransu, whatever. To saboda haka wannan tagomashi da aka samu saboda iya zama da 'yan majalisarsa ne da kuma yanda yake da biyayya ga ita gwamnatin da jami'an gwamnatin, shi yasa duk abin da Iya ya je neman alfarma, alfarman manzon Allah baya tashi sai an masa. Na gaya maka a Zaria Local Government, a cikin ƙwaryar Zaria da kewaye, sai da ya ɗauki sama da mutum 13. Hatta corps marshal na Road Safety Commission, mai girma Iya shi ya kai shi wannan wurin. Saboda haka in ka je Zaria ba buƙatar ma in ce maka anguwa kaza, anguwa kaza, anguwa kaza, babu Iya inda bai sa solar ba. To saboda haka babban abubuwan da mai girma Iyan Zazzau yake yi, ya kamata a ce mun masa adalci. Domin in muka tunzura shi, daman da yake kawowa ya janye, kaga mu ya cutar da mu. In ka dubi tarihin Zaria tun daga lokacin da muka sami 'yanci bayan Turawa, ba mu da 'yan majalisa ne, ba mu da wakilai ne, har majority leader an samu a Senate, amma ba a taɓa samun ci gaba irin na wannan zamani na mai girma Iyan Zazzau. Kuma inda Allah ya taimake mu
Tunda a yanzu ya kawo wasu abubuwa na ci gaba, daman muhimmancin wannan shirin daman kenan, domin a faɗakar da mutane, a sanar da mutane ga irin ayyukan da aka kawo na ci gaba, wanda daman da zarar mun ɗan yi nisa a cikin shirin za mu buɗe layukan waya domin ma mu ji kira daga waɗanda irin abun ya shafa, domin mu sake jin bayani na tabbaci waɗannan abubuwan da kake bayani. Yanzu wancan makon dama mun tsaya a inda kake bayani kan wajen samar da wutar lantarki na sola da kuma na'urorin ƙara ba da ƙarfin wutar lantarki, wato transformomi.
Kuma kaga To na farko
Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To na farko ina son in tabbatar maka babu inda mai girma Iyan Zazzau bai je ya sa transformer ba. Kuma na biyu, kamar yadda na gaya maka, in an je an yi fixing ɗin transformer, ba haka kawai za a je a haɗa wutan nan ba. Dole sai akwai hukuma wanda take zuwa ta duba. Kamar kai ne ka gina gida, za ka yi wiring ɗin wuta. Bai yiwuwa kawai daga haɗa wuta kawai a je a jona.
Sai an gwada, sai an tabbatar da
Ana iya samun matsala. Sai an yi testing, sai ƙwararru sun zo sun yi testing. So hukuma ne wanda take kula da Najeriya, ba wai Kaduna ba, ba wai Zaria kaɗai ba. To saboda haka wani abu ne wanda yake sai an bi layi. Don ma Allah ya taimake mu yana zaman lafiya ne ga mutanen gwamnati. Sannan abubuwa da mai girma Iyan Zazzau yake yi, in na ce maka zan tsaya akan wuta, Sai mu yi wata 3 ba mu gama ba. Akwai muhimman abubuwan da ya kamata mu yi ɗan tsokaci saboda yanayin lokaci. Yanzu ka ga ko jiya inda kana sauraron labarai, za ka ji jawabin ministan yaɗa labarai, musamman irin wannan abin da ya yi, musamman irin wannan hanya namu daga Abuja zuwa Kano. A dalilin mai girma Iyan Zazzau, ina son ɗan takaita ne kaɗan kafin dawo kan maudu'inmu. Mai girma Iyan Zazzau ya sami shugaban ƙasa wannan mai ci ɗaya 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 sau 23 akan dole ne sai an gama wannan aiki na tsakanin Abuja zuwa Kano.
Wato kana nufin hanya kenan.
Hanya kenan. To saboda haka ina son in tabbatar maka ba fa Zaria kaɗai ya shafa ba, domin hanya ne ma na ƙasa na arewa. Akwai jihohi da dama wanda ke dole in za su ratsa zuwa Abuja sai sun biyo ta wannan.
Mun ko gani shekaran jiya ina ji shi mai girma ministan yaɗa labarai sun je wajen inda aka ƙaddamar da
Very good. To, yawwa. To bari ka ji. Yanzu daga hanyar daga Kaduna zuwa Kano kusan kashi 85 an gama. Sakamakon taimako da pressure da shi Iya ya matsa a matsayin shi na speaker na Najeriya. Ya kai ya dawo kusan gani yawwa, To ai shi duk abin da yake yi ba ya son a faɗa.
Wanda kuma kaman ba kowa bane ma ya san wannan labarin.
Yau Iya in ya sa hannun shi aljihu ya ɗauko abu ya baka, bai san ma na hagun shi ya sani. Saboda haka yake yi. Kuma wannan shiri da muke yi, ina son tabbatar maka sai dai ya ji labari. Don in mun bi ta nashi ne ba za mu yi ba, domin shi abin da yake cewa mu bar ma Allah. Allah da kansa yake cewa cikin suratul Mumtahina, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum harajatin jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusiruna ilaihim bil mawaddah wa ana alamu bima akhfaytum, har dai zuwa ƙarshe. A taƙaice, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda kuka ba da gaskiya, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah, kada ku riƙi masoyina maƙiyinku, maƙiyina masoyinku. Allah da kansa yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ga mutumin Allah, a taƙaice bawan Allah, mutumin kirki, to ka riƙe shi hannu biyu, ka riƙe shi. Kada mutumin banza ya zo maka da maganganu na daɗi, domin in zance ne, duk yanda ka kai da adawa da zance baka kai shaiɗan ba. Kuma ko kai waye, in ba wanda Allah ya tsare ba, shaiɗan sai ya ratsa ka. To saboda haka mai girma Iyan Zazzau, ina son in tabbatar maka kariya ne na Ubangiji. Mu kuma abin da ya sa muka rungume shi hannu biyu, saboda mun tabbatar da mutumin kirki ne. Ni na farko, bayan ‘yan uwantaka akwai maƙautaka, bayan ‘yan uwantaka malamina ne. Saboda haka na san shi ba wai shekara ɗaya ba ko biyu ko uku ko 10. Kamar tarkacen nan ne da muke ta maganganu da su a nan Kaduna game da mai girma gwamnan jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna mun san juna, iyayenmu sun san juna sama da shekara 30, 40. Ba wai sani ne na yanzu ba. To saboda haka yana da wahala kai tsaye ka zo ka ce za ka iya shiga tsakanina da Uba Sani, ko za ka iya shiga tsakaninmu da mai girma kakakin speaker. Ko kafin ya bani wannan matsayi, da ina legislative assistant nashi ne, ya yi upgrading ɗina. Kaga ɗaukaka ne na Allah, wani abu ne wanda baka nema ba. To ni kuma bai yiwuwa in zauna a ce ni ban taimake shi ba. Wallahi tallahi, wallahi Wallahi tallahi ranka ya daɗe, ba zan iya zama in ga abin da yake na alheri ko bai ce a faɗa ba, wallahi zan faɗa.
Tunda an baka muƙamin aiki.
Ko da me zai faru zan faɗa. Saboda haka shi yasa ka ga na karci ƙasa, na zo wannan gida mai albarka, kuma muna godiya a bisa yadda kuka ba mu goyon baya, kuka taimake mu, kuke ba kowa goyon baya. To saboda haka in ka je maganan wutan Zaria, ina yau bari in ƙarishe wannan magana na hanya. Mai girma kakakin majalisa sau 23 yana samun shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya kira Julius Berger, ya ce ya yi revoking ɗin wannan aikin. Sannan in kuna so ku sake nema, aka sake kawo kamfanoni guda biyu, yanzu guda uku. Yanzu tsakanin Kaduna zuwa Kano kowa ya san an kai 85%, kusan ma 90%. Ɗan kaɗan ne za ga an yi diverting kafin a ɗan yi wasu abubuwa haka. Kila gadoji da menene duk an gama, finishing kawai ya rage wasu wuraren. Yanzu yanda da ake yawan hatsare-hatsare da abubuwa akan hanya na yanzu an sami sauƙi. Yanzu matsalan da aka samu kawai daga Abuja zuwa Kaduna shine suka ce a ba su shekara 3. Har an yadda, mai girma speaker ya zo ya ce wallahi bai yadda ba. Saboda haka ya tara 'yan majalisarsa, ya je Senate, ya tara mutanen Senate da Senate President, suka je suka sake zuwa wurin shugaban ƙasa. Ya ce suna son don Allah a rage wannan abin ya yawa, domin in an sa shekara 3 za a gama abin, ga kuɗi duk an ba su. Ƙarshe Za a yi ta samun hatsarurruka a hanya saboda akwai direbobin da ba su da haƙuri.
Kuma ba a gama aikin ba.
Akwai inda in aka ce kar a bi ta nan, shi direba saboda sauri zai ce zai je. To kuma daga nan ana iya samun matsala. To aka dawo da aka janye wannan shekara 3, aka matsa musu akan shekara 1 da wata 2, that is wata 14. Yanzu muna sa rai da ikon Allah da yardan Allah, nan da wata 14, watan shekara 1 da wata 2, albarkacin manzon Allah, titin Abuja zai zama tarihi. Kuma an yi qualitative hanya ne wanda ya ƙunshi duk wani ɗan Najeriya in ya biyo ta wannan zai amfana. To kaga wannan ba ma Zaria ba, ya taimaki arewa ne da ƙasan gabaki ɗaya. To irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce mutanenmu suna fitowa suna tallatawa ko kuma suna yaba masa, domin Allah da kansa yake cewa in ne maka baiwa ka gode min, zan ƙara maka. To ta yaya mutumin nan zai yi amfani da damansa yana ƙoƙari a kai, amma kullum ana cin zarafinsa? Saboda haka, saboda kun nemi takara da shi, Allah bai baka ba ya bashi, sai ka rinka zuwa kana financing, ana ɗauko abubuwan da ana karanta wa mutane wanda ba haka ba ne. Abubuwan da suke faɗa, mutanen Zaria sun san ƙarya ne. Inda za ka shiga cikin Zaria birni da kewaye, in ka tambaya za ka ji ƙarya ne. Sannan ina son in tabbatar ma da al'ummar ƙasar nan da wanda suke saurare na, domin mutanen Zaria sun san abin da nake faɗa gaskiya ne. Mai girma Iyan Zazzau ba jahili ba ne. Dokta ɗin da aka bashi ba dokta ne na kuɗi ba koko na ya zama speaker. A'a, dakta ne na karatu wanda ni na gaya maka ya karantar da ni. Ina son tabbatar maka da wannan. To saboda haka dokta ne na ilimi wanda yake mai girma Iya yana da tsari a gidansa. Shi yasa na ce maka da za mu fara wannan firan za mu ɗauka ne gaba-gaba. In mun ɗauki harkar tsaro, za mu ɗauki harkar ilimi, za mu zo na aikin gona, za mu zo na lafiya, za mu zo na capital project, irin hanyoyi da sauransu, Domin mutane su fahimci abin da muke faɗa.
Wato manyan ayyuka.
Abin da ya sa na ɗan saki maudu'i saboda in yi cikakken bayani kan wasu abubuwa da suke faruwa wanda al'umma ba su sani ba.
Na'am. Ai, Alhaji Sambo,
Kuma duk lalacewan gwamnati.
Lokaci ma aka baka ba awa 2 ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Alhaji Musa.
Dan sabida mu tsaya insha Allahu daman kamar irin haka za mu dinga ɗan baka dama kana irin wannan ɗan shimfiɗa sabida mutane su fahimta.
Kuma na biyu Yawwa, kana ji ko? Yawwa. Na biyu, babban abin da nake son al'ummar su gane. Samun Iyan Zazzau a matsayin kakaki na tarayyar Najeriya alheri ne ga Najeriya. Domin abubuwan da kuke wayyo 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 yau, inda babu wayyo wayyon ma ba za ku iya ba. Domin ba kowane abubuwa ne za a fito da shi ba. Ka gane ko? Ba kowane abubuwa ne za a fito da shi ba a gaya ma mutane, domin kowa da irin ƙwaƙwalwarsa da kuma irin Allah da irin bayan da irin fahimtar abubuwan da mutum yake a cikin ƙwaƙwalarsa. To saboda haka ina kira ga al'ummar Zaria ku gane da kuma al'ummar ƙasar nan, mu Iya alheri ne a gare mu. In ka dubi tarihin Zazzau daga lokacin da Zaria ta kira sunanta Zaria zuwa yau, ai an yi shugabanni da dama, amma ina son in tabbatar maka ba zan raina ba, amma zai wuya a ce mai girma Iyan Zazzau Zaria za ta gushe za a iya mantawa da shi saboda irin abubuwan da yake yi. Sannan duk abubuwan da muke yi, ranka ya daɗe, kamar yadda na gaya maka, a kowane fanni akwai kwamiti da aka kafa. Allah ya saka ma manyan ƙaribansa irin su Injiniya da su Iliya Balarabe da su Kabiru da su wannan yaro Yahaya Gamo da Jisambo da su Ishak Galadima. Ga su nan da dama wanda an setting kwamiti. A kowane kwamiti, in na fannin ilimi ne, za ka ga an ɗauko professor daga jami'a ko kuma a wani wuri, domin a lardin Zazzau yau muna da profesoshi sun kai 28.
Ma dai
128. 128.
Ni ma zan ce to ai sun fi haka ai.
Banda na kwanan nan ma da aka samu, ga wani DG Quality wa Usman, shi ma kwanan nan an confirming ɗin shi as a professor. Kaga akalla kusan ma mun kai mutum 130 professors. To cikin hikima da ƙoƙari da mai girma Iya yayi a fannin aikin gona, sai a ɗauko professors da doctors, sai kuma a ɗauko ƙwararru wanda gogaggun ma'aikata
Wato dai duka a kwamitocin nan ana ɗauko waɗanda suka cancanta.
Wanda suka cancanta, sai a ce an yi setting, ga chairman, ga vice chairman, ga sakatare, ga kaza. Sannan a ƙarƙashin su akwai sub committee. Haka aka yi a health, haka aka yi a agric, haka aka yi a sport, haka aka yi a wurare daban-daban.
Ƙananan ƙananan wasu kwamitoci.
Ka gane, a duk abin da ka sani. Saboda haka babban abin da nake son al'umma su gane, kullum akwai wasu wurare an yi kasafi naira miliyan 500, a wuri kaza an sa miliyan 500, an sa miliyan 500, ba a gansu ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka yi aikin gwamnati ka ji mai faɗan wannan, ka san ƙarya ne. Domin mai girma Iyan Zazzau, duk wa'innan kuɗaɗe da shi Ismail Sahabi yake faɗa, wallahi ba ya ganin su. Hukuma ne aka buɗe wanda tsarin mulkin Najeriya na Federal Republic of Nigeria ya yi establishing, aka buɗe da MDGs ne. Da yanda ake yi kafin ma a ƙirƙiro MDGs. Da 'yan majalisan wakilai da sanatoci su ake ba kuɗinsu na project ɗin yankinsu. Daga baya ƙorafi ya yi yawa, aka yi doka, ina jin zamanin Obasanjo in ban manta ba. Lokacin Hajiya Amina, mataimakiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a na yanzu, wanda ita ne ta chairing committee.
Hajiya Amina Mohammed.
Yau Hajiya Amina. Yau ka san ta yi aiki a Kaduna, daga baya aka yi ta nuna mata abubuwa dai haka, daga baya dai Allah ya zo ya taimake ta, ta zama minista nake tsammani. Daga minista dai aka yi ɗan mata koro da hali, Allah ya taimake ta ta samu wannan matsayi. To kafin wannan lokaci ta taɓa zama shugaban wurin, in ba na manta ba, na MDGs. So tsari ne ake ce ma kowane ɗan majalisa, ka je ka zauna a mazaɓunku, ku yi kwamiti, ku kawo abin da kuka fi buƙata. Ba mamaki ni abin da nake so a Zaria Local Government na Soba ba shi yake so ba, na Kaduna ba shi yake so ba, na Chikun ba shi yake so ba. Kowa yana da tsarinsa. Kaman cikin Zaria kusan local government takwas na Zone 1, kowa ya san muna da ƙarancin ruwa sama da shekara 40 zuwa 50, in ma bai wuce haka ba. To mai girma Iya a matsayin shi na kakakin majalisa bai isa ya maganin wannan abin shi kaɗai ba, sai da kai da ni da wancan da ke, sai mun zo mun haɗu mun taimaki juna. Domin me? Domin a irin wannan hali ma da aka shiga na rashin ruwan, ina son za mu dawo kan maudu'in, amma ina ɗan briefing ne saboda abubuwan da na ji.
Kusan mun ɗan ci minti Eh, da zan so ka ɗan koma kan waɗannan in ya so, tun da yanzu ka ɗan yi sai mu koma kan batun maganar samar da wutar lantarki inda muka tsaya makon da ya gabata.
To babu komai. Na farko Na farko ina son in gaya maka, a kusan kowane saƙo da lungu a cikin Zaria da kewaye babu inda ba mu kai sola ba. Kuma sola wanda yake bai da alaƙa da wutar lantarki. Inda za a yi dare 3, in dai har akwai haske, albarkacin manzon Allah, solar nan ba zai ba mu kunya ba, dan haske kaɗan yana flashing ɗin shi kawai zai ɗauka. To saboda haka cikin ƙoƙarin da mai girma Iya yayi kenan.
Wato shi solan wani sola ne ta daban ba kamar irin sauran da aka sani ba.
Wani sola ne ta daban. Yawwa, ta daban. Kuma kar ka manta, duk abin da mai girma Iya yayi akwai kwamiti. Sannan mai girma Iya yakan sami lokaci a duk wata ɗaya zuwa kwana 40, bai kai wata 2, sai ya shigo Zaria ko da a ɓoye. Ƙarfe 11n dare za a fara yawo. Ƙarfe 11 za a fara yawo, ana nuna mai project, project, project yana gani. Sannan kuma inda ya kamata ya tura wakilai.